Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Musamman labarin namu da wannan sanarwa ta ofishin ministan gidan mai da ke sanar da al'umma cewa gobe Laraba idan Allah ya kai mu, Firaminista Ali Muhammad Lamin Zan zai jagoranci sabgar buɗe bututun mai mai hitowa daga Agadem zuwa ƙasar Benin. Za a yi bikin ne a garin Kulele da ke jihar Diffa. Dangance da haka ne Biza Abubakar ya haɗa mana wannan rahoto.
Dangance da irin yadda aka sa hannu akan yarjejeniyar haƙo da arzikin man fetur ɗin ne a shekara ta 2008, ƙasar mu Nijar ta samu muhimmiyar damar haɓaka arzikin nata na ɗanyen man fetur, inda daga gangar ɗanyen man fetur 20,000 da ake haƙowa a kowace sahiya a shekara ta 2011, kawo yanzu a shekara ta 2023 za a dinga haƙo gangar mai 110,000. Dangance da haka, ayyuka da dama ne aka yi a yankin wannan bagire na Agadem inda ake haƙo da wannan arziki, inda aka gina foraji masu dama waɗanda ke janyo ɗanyen man fetur ɗin daga rijiyoyi fiye da 100 a wannan bagire na Agadem. Sansani guda uku ne aka yi na haƙo da wannan arzikin man fetur ɗin, ɗaya a Kulele, ɗaya a FGD da kuma Dibela. Sannan kuma an gina waɗansu matattaran mai guda biyu CPF a Gumeri da kuma Kulele. Bayan haka akwai waɗansu matatan mai guda uku na Sokor, Faringa da Dugur. Sannan kuma aka gina wata babbar cibiya wacce take kula da tsabtace ɗanyen man fetur ɗin a yankin Dibela. Sannan kuma akwai waɗansu cibiyoyin rarraba man guda bakwai da aka gina a Agadi da Gwalolo BS da Fanna da Kulele da kuma Dibela. Akwai kuma waɗansu OJM guda shidda waɗanda ke ba da damar tattaro ɗanyen man fetur ɗin daga waɗannan riyoji ga baki ɗaya. Wannan jan aiki shine aka samu aka gudanar a cikin 'yan shekarun nan domin tabbatar da wannan tsari na haƙo da ɗanyen man fetur ɗin da kuma haɓaka shi a nan ƙasar mu ta Nijar. A matsayin aji na biyu kenan na ci gaba da haƙo da wannan ɗanyen man fetur ɗin a yankin sansanin na Agadem, wanda idan Allah maɗaukin sarki ya yarda a ranar gobe Laraba ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine zai jagoranci babban biki na soma turo wannan ɗanyen man fetur ɗin a cikin bututun mai wanda zai fitowa daga yankin na Agadem zuwa ƙasar Benin. Bikin zai gudana ne a garin Kulele da ke yankin Agadem, jihar Diffa.
Yanzu kuma ga bayanin gudunmuwar da gidauniyar ceton ƙasa ta samu a yau Talata.
A cikin albashinsu ne na wannan wata na Oktoba na shekara ta 2023 ma'aikatan kamfanin sarrafa magunguna a Nijar ONPPC suka tarbato wannan kuɗi kimanin miliyan 2.5 na sefa domin ba da tasu gudunmuwa a gidauniyar ceton ƙasa. A yau Talata da safe ne suka miƙa wannan gudunmuwar tasu ga hannun shugabar ita wannan gidauniya, wacce da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, ta yi musu godiya da kuma jinjina ta musamman. Jim kaɗan bayan haka, Madam Bara Raki Jarmakwai ta yi wata ganawa da wasu ƙungiyoyin matasa masu faɗa a ji a Nijar, inda aka tattauna akan dalilan girka wannan gidauniya ta ceton ƙasa da muhimman gurorinta da ma maganar wayar da kan 'yan ƙasa zuwa ga su rungumi ita wannan gidauniyar da hannu biyu. Madam Bara Raki Jarmakwai ta ce ta ji daɗi sosai game da wannan haɗuwa da ta yi da su, domin ta samu ra'ayoyi da dama da kuma fasahohi daga waɗannan matasa waɗanda za su ba da damar ci gaba da cuɗanyar juna da kuma wayar da kan sauran 'yan ƙasa baki ɗaya akan manufofin ita wannan gidauniya ta ceton ƙasa, ta yadda 'yan ƙasan za su iya su fahimci inda aka sa gaba. Can da yamma, kwamitin jagorancin ita wannan gidauniyar ya samu wata gudunmuwa daga hannun ma'aikatar INSA EJP da ke horar da matasa ayyukan hannu da sana'a, da suka ba da gurbin karatu ga ɗalibai guda 80 a tsawon shekaru 3. Jimillar kuɗin gurbin karatun kuma sun tashi miliyan 162 da rabi na sefa, domin tallafa ma jami'an tsaron ƙasa da ke buƙatar ƙarin ilimi da fasaha, da su da 'ya'yan waɗanda suka rasu a fagen daga daga cikinsu, da ma waɗansu jami'ai daban-daban na ma'aikatun gwamnati. Bayan haka kuma a ranar ta yau dai kwamitin jagorancin gidauniyar ta ceton ƙasa ya ƙaddamar da wani Shafi na yanar gizo na ita wannan gidauniyar domin ba da dama ga 'yan ƙasa na nan cikin gida da kuma na ƙetare da su samu cikakkun bayanai a game da irin yadda ita wannan gidauniyar ke tafiyar da ayyukanta, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin waɗanda ke jagorancin wannan tsari.
Wanda yake so ya san yau nawa yau kwamitin ga asusun ga da aka girka, nawa ya samu, nawa na ba da, SK ina samu in gane shi, nawa aka kashe. Don yau biskan platform in mutum ya zo, in biskan salula ce, in biskan kwamfuta ce ko biskan tablet, duk in yadda ya buga www.fssp.ne, yana samun haske biskan duka harkokin biskan da ake yi biskan wanga asusu take gayi. Zai ba da kuma da abin ga abu mai mahimmanci, platform ba dole sai kana iya kana jin turanci ba. Mun ba da hanya da ka maida ta biskan Hausa. In English kake ji kuma kana ɗauka harshen Ingilishi, sai ta bado duk rubutu a Ingilishi. In Hausa kake ji, kana ya ɗauka shuwa in langin kake Hausa ke so, don sai rubutun duk zai hutawa a Hausance zai hutawa, don ka samu kowa da yake so wanda ya gane abin da ake gai ya samu ya karanta. Kuma asali ga platformin tana da muhimmanci tun da an ka diba yan uwanmu da suke ƙasashen waje suna so su kawo tasu gudunmuwa, mai ba su san da za su yi ba. Biskan waga hanya suna taya biskan platform ga akwai hanyar za a ba su masu aiki da kati kamar kati bancaire ta ko Visa ce ko Mastercard, suna taya daidan gwargwadon da suke so su kawo gudunmuwa su ga wanga asusu. Mutunan yana ya tura, kuma yana in ya turo kuɗin da ya turo, sunan da ya sa, in yana iya sa sunan shi, kuma in yana sa sunan shi ko yana so ya rubuta anonymous, kamar bai so ya ba da kowane ne tura, an ba shi wannan dama ya rubuta sunan shi, ya rubuta adadin kuɗin da ke so ya turo ma wanga kwamitin na kariyar ƙasa, kuma ya sa lambobin katin shi, ya danna akwai lambar sirri da ake tura mai. In ya confirme kuɗin da ya sa, adadin kuɗin nan za a hudda ga bankin shi a zuwa sa cikin kwantin asusun kare mutuncinmu na ƙasar Niger.
A watan Disamba mai zuwa ne za a gudanar da wasannin kokowar gargajiya karo na 44 a jihar Agadez. Dangance da haka ne ma aka yi bikin girka kwamitin jihar Agadez mai kula da tsare-tsaren wasannin na kokowar gargajiya. Gwamnan jihar Agadez, Brigadier Janar Isa Bulama, shine shugaban kwamitin. Ga rahoton da Ibrahim Sumaila ya haɗa mana.
A shekarar bana 2023, jihar Agadez za ta karɓi gasar cin takobar ƙasa karo na 44 na kokowar gargajiya. Dan shi ne a cikin wannan sahiya ta yau aka girka a hukumci kwamitin jiha mai babban nauyin shirya tsare-tsaren shagulgular wannan gasar ta kokowar gargajiya. Kwamitin yana da kwamishiyan guda 13, kuma gwamnan jihar Agadez General Brigade Ibrahim Lama Isa shine ke jagorance shi. Albarkacin haka, domin a ci nasara a kai, ya yi jawabi wato harshen Faransanci da magajin garin Agadas Abdurrahman Turawa ya fassara harshen Hausa.
Jawabi wanda ke gare mu shine wanda gwamna ya yi daga ɗakin shawara na layiya na garin Agadez. Directement gwamna ya zo nan gidan talabijin ta ƙasa saboda ya ba da wannan sako, ya maimaita jawabi wanda ya yi ga al'umma jihar Agadez. Kamar yadda aka sani, ranar 9 da watan Septamba a majalisa ta ministrori ta ƙasa ta ce za a yi kokowa ta gargajiya kashi na 44 a nan garin Agadez. Kuma an samu tawaga ta minista wanda ke kula da harkar gargajiya da motsa jiki sun zo sun zagaye cikin garin Agadez, sun zaɓi kan cewa wannan wasannin na kokowa za a yi su cikin gidan kokowa ta Agadez. Game da haka nan jihar Agadez ta yi tsari na kwamiti nata na jiha wanda yake yau gwamna ya hauda shi bisa aikin shi. Kuma gwamna ya yi kira ga duka sarakunan gargajiya da ƙungiyoyi na mata da na matasa da duka al'umma, wasu ƙungiyoyi ne Malamai da duk wanda ke da magana cikin jiha ya yi ƙoƙari ya kawo gudunmawar shi saboda wannan kokowar ta zan wani abu na alfahari cikin garin Agadez. Ya yi kira ga cewa duk 'yan ƙasa su ba da goyon baya, tunda wannan kashi na 44 an kawo shi bisa Sauvegarde de la Patrie. Sauvegarde de la Patrie kenan abu ne wanda ya kamata 'yan ƙasa su kama ta gaba ɗaya.
Shi ma a nashi waje, mai martaba Sarkin Abzin Alhaji Umar Ibrahim Umaru ya yi jawabi inda ya ce haka.
Muna kai ma Allah godiya da ya kawo mu wannan rana ta aza kwamiti wanda za ya gudanar da tsare-tsaren kokowa da yau wakili na farko na shugaban kasa a cikin jihar mu cewa da wannan yayi a yau da safe. Muna kira ga sarakunan gargajiya, muna kira ga dukkan dattijawa na jihar mu ta Agadez, muna kira ga mata da yara da malamanmu da kowa ya kawo nashi tallafi bisa ga wannan karɓar baki da za mu yi. Sannan kowa ne kamar yadda kowa yake na nan jihar Agadez jiha ce wanda yake an san da wajen karɓar bako. To kenan ya kamata mu taru kwan da kwalkwatan mu domin wannan bakin da za su zawa mu tarbe su, kuma mu bi ƙasar mu da jihar mu da roƙon Allah. Wannan abu da za a yi aiki cikin lahiya da kwanciyar hankali, kowa ya zo lahiya kuma ya koma gidan shi lahiya. Muna kai godiya ga gwamnati da Conseil des ministres da suka ba mu lamani aka ce bana mu ne za mu karɓa wannan gasa ta kokowa.
Bayan taron girkin kwamitin na jihar Agadez tare da rakiyar mai martaba Sarkin Abzin Alhaji Umar Ibrahim Umaru da shugaban zauren shawara ta jihar Agadez Muhammad Anako da magajin garin Agadez Abdurrahman Turawa da wakilan jami'an tsaro na jihar Agadez sun kawo ziyara a nan gidan rediyon jihar Agadez, inda suka samu tarbo na lale marhaban da zuwa daga wajen shugaban gidan rediyon na jiha da talabijin Malam Abdul Jalil Jallo tare da ƙarƙashinsa. A ƙarshen wannan ziyara, gwamnan jihar Agadez ya yi bitar irin abubuwan da ya ji kuma ya gani.
Da farko, kira da muka yi don saboda babbar kokowa da za a yi nan jihar Agadez. Mun kiraye duk sarakunai da malamai da mata da maza, mutane su zo su yi goyon baya da kwamitikin da an kasa mun ka ajiye da sahe bisa MJC, kowa ya kawo goyon bayan shi bisa wani kwamiti. Yanzu wanga visitin da muka yi na RTN, mun gani gaskiya akwai aiki, akwai kaya ma na aiki wanda an kasa, amma matsala wajen mutane ma'aikata. Ya kamata a ɗauki matakai a samu a kare mutane da suke nan. Kuma na yi magana bisa centre de presse. Akwai centre de presse ɗin da an ka yi, an ka gini tun lokacin Agadez Sokni. Amma har yanzu wanga centre de presse ɗin bai nan aiki. Bai nan aiki, kenan ya kamata kafin a ce an fara kokowa, a ɗauki matakai da ya kamata a samu a sa mata kayayyaki da ya kamata duk presse, privé ko public, su samu wurin da za su zo su zamna su aikin su yadda ya kamata.
Al'ummar Agadez tana cikin shirin karɓar gasar takobin ƙasa ta kokowar gargajiya karo na 44, wadda akan fatan cin nasara akan tsare-tsarenta.
A Damagaram a yau da safe ne aka gabatar ma da magabatan jihar wani gungu kashi uku na barayi masu gudanar da sace-sacen motuna da kayayyaki daban-daban a cikin Damagarankin da kewaye. Gwamnan jihar Damagaram ya kasance a gurin inda ya jinjina ma ma'aikatan na feji damtse sosai da sosai. Kasim Mutare da Abdurrahman Ma'azu na ɗauke da ƙarin bayani.
To wannan gama ma wata babbar galaba ce, wata babbar nasara ce. Wato waɗannan jami'an tsaro a ƙarƙashin jagorancin daraktan jiha mai kula da sha'anin wato polisai Ahmadu Mosi suka samu ta hanyar polisai na huskar wato masharantar feji a nan Damagaram. Babu shakka wani gungu ne na miyagun barayi kamar guda uku waɗanda ke tafiyar da sace-sace ko na injina ko na salula Ko kuma na wasu kayayyaki daban-daban cikin gidajen mutane birnin Damagaram da kuma kewaye, tare da miyagun wato makamai kamar wukake, adduna, sanda da dai wato makamantansu. Shugaban ma'aikatar da ke kula da sha'anin feji na nan Damagaram da kuma babban darakta na 'yan sanda na jihar Damagaram gabaki ɗaya, wato Ahmadu Musi, sun yi unhani da wannan dama domin bayyana ma magabata dalla-dalla irin yadda suka tafiyar da wannan namijin ƙoƙari har Allah ya ba su sa'ar sa hannu kan waɗannan miyagun mutane. Kuma sun nuna cewar yana da kyau cikin wannan ƙoƙari da ake don ƙara tabbatar da kwanciyar hankali, al'ummar Damagaram da kewaye su ci gaba da kawo tasu gudunmuwa. Kamar ma yin daga nashi wajen gatan shari'a, procureur près de tribunal de grande instance na Damagaram, wato Musa Tinau, da mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, sun ƙara limka wato wannan kira zuwa ga dukkan al'umma su kawo tasu gudunmuwa, don ta wannan hanya ce kawai za a cimma babban gurin da ake da shi da irin waɗannan miyagu daga cikin mutane, tare da fatan Allah shirye su.
Matasa ne har da ma wanda suke ba matasa ba a cikin lamarin wannan na takure mutane domin a amshi kayansu. Saboda haka muna kira ga jama'a da suke ƙoƙari suna ba da hannu ga jami'an tsaro a ci gaba da yin wannan ƙoƙari domin a samu dukkan wanda yake mutum ne yana da wata manufa asirin shetonu domin a samu jama'a su samu zaman lahiya. Wannan kuma abu da suke yi, Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane da cewar ba abu ba ne mai kyau.
Daga nashi wajen, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo ya girgiza ma waɗannan jami'an tsaro namu damtse, wato na feshi da na 'yan sanda gaba ɗaya da ma dukkan jami'an tsaro daban-daban na cikin jihar nan ta Damagaram, saboda ɗanbin ƙoƙarin da suke dare da rana don ganin kwanciyar hankali ta tabbata, an kare lafiyar jama'a da kuma dukiyoyin mu gabaki ɗaya.
Gaskiya abun bakin ciki ne a ce 'yan ƙasa, ɗiyan ƙasa suna ɗaukar wuƙaƙe don su ji ma 'yan uwansu, ko a ce musulmi su ɗauki wuƙaƙe don su ji ma 'yan uwansu musulmi, ko ba musulmi ba, bai da kyau. Ɗan adam bai da kyau ka kuntata mashi. Saboda haka za mu amfani da wannan dama domin jinjina ma jami'an tsaro, musamman 'yan sanda wanda suka yi wannan ƙoƙari tare da taimakon sauran jami'an tsaro. Muna ce masu ƙara kuzari, su ƙara buɗe idanu. Sarakai da duka jami'an tsaro da ke nan, mu ci gaba da waye kai na jama'a, domin shi dan adam ana son rayuwa ka kai ta cikin abun alheri. Masu yin wannan aiki, muna fata, muna masu addu'a, Allah ya maido su hanya mai kyaukyawa, Allah ya shirya su.
A ƙarshe Kanal Isuhu Labo ya ƙara jayo hankalin dukkan ɗaukacin al'ummar Damagaram ta yadda za su kawo gudunmuwa ta hanyar ba da labari da zaran an ga wani mugu wanda ba a yarda ba da shi, to a yi gaugawa a shaida ma magabata, a shaida ma jami'an tsaro mafi kusa, ta yadda za a yi ƙoƙari a murƙushe irin wannan al'amari da ke mai da sau baya cikin tafiyar da muke domin ci gaban ƙasar nan da kuma tabbatar da kwanciyar hankali.
A yau ne aka gudanar da taron majalisar mashawarta na da'irar birnin Yamai a ƙarƙashin jagorancin babban magajin garin birnin Yamai, Umar Mumuni Dogari. Habibu Zanga, mataimaki na farko na ofishin magajin garin, ya yi mana ƙarin bayani akan dalilan yin wannan taron.
Yau sati 2 a baya, akwai wata ƙungiya wadda aka kirkiro wadda ta yi kira zuwa ga mutane kowa ya ga gudunmuwar da ya kamata ya ba da don saboda mu taimaki junanmu. Lalle in ba ku manta ba, a baya, wata 3 a baya, an samu juyin mulki a ƙasarmu. Lokacin an kai juyin mulkin nan, akwai abubuwan da suka wakana waɗanda dalilin su duk wata gudunmuwa da muke samu daga waje aka ce an yanke ta. Har ya kai ma iyakokinmu da ƙasashen waje aka ce an yanke su, an lilike su. Don ka ya kai komi bai shigo muna, ba gudunmuwa kuma komi bai shigo muna. Don dalilin wannan waɗansu mutane suka zai suka zamna suka yi nazari, suka ce to in ba mu samun gudunmuwa daga waje, ya kamata mu mu taimaki junanmu, ko ba gaskiya ba? Don duk a kwanakin da dai kuna ji a ko ina an ku buɗe tele ko radio ana ya kaza ta ba da kaza, ɗan kasuwa kaza ya ba da kaza. To lalle ko mu kuma murka mun sani da cewa mu ne ƴan Yamai, dan mu ne mazamna Yamai, kuma Yamai babban birni Niger ne. Kenan sauran jihohi sun ba da, ya kamata a ce bayan Yamai ne.
Dan saboda wannan jiya an yi wani ɗan guntun taro, an kai nazari, an ce to ya kamata duk gaba ɗai mazamna babba birnin da'ira birnin Yamai kowa ya kawo tashi gudunmuwa cikin waga tahiya. Muna kira zuwa ga kowa da kowa, kowa ya kawo tashi gudunmuwa. Muna fatan kuma mutane za su tsari cikin ga tahiya.
Al'umma garin Yagaji da ke cikin gundumar Tant sun gudanar da sallah tare da kwamitin goyon baya na CNSP domin neman Allah ya ba Nijar kwanciyar hankali da zaman lahiya. Bayan jerin gwanon da suka yi, sun fitar da wata sanarwa. Lawal Sillo ya halarci wannan taro, ga rahoton da ya haɗa mana daga na magarankin.
An fara wannan babbar haɗuwa ta ɓangaren abin da ya shahi kawo goyon baya zuwa ga kwamitin ceton wannan ƙasa tamu CNSP a turanci, tare da yin addu'a da kuma gabatar da sallah na Allah maɗaukin sarki na neman tafarraƙi daga gurinsa ya kawo kwanciyar hankali, ya kawo sabon arziki da tsaro ingantacce a cikin jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya. Sannan kuma an yi amfani da wannan dama inda aka yi wata tafiya da ta ba da dama aka bi santoci daban-daban tare da ɗimbin al'umma, maza da mata, yara da manya, tubarkalla na garin na Yagaji, kafin kuma a zo wannan babban dandali inda a nan ne aka yi amfani da wannan damar aka gabatar da sanarwa ta nuna goyon baya zuwa ga kwamitin ceton wannan ƙasa ta CNSP a turance a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Ga sanarwar abin da ta kumsa.
Jama'a Yagaji gaba ɗaya, da sunan jama'a ƙasar Gangara gaba ɗaya, mu kwamiti mai goyon bayan mulkin soji wanda aka amsa ranar 26 ga wata na Juni na waga shekara da muke ciki, ceton da Ubangiji Allah ya kamo mu, muke sahihiyar godiya, muke kawo goyon bayan mu ga gwamnati, ga ƙungiya ta CNSP da gwamnatinta. Kuma muke tur da Allah wade da matakai na ƙiyayya, na baƙin ciki, na muzantawa da aka ɗauka mu mu kaɗai ƙasarmu Nijar don saboda wasu manufa daban. Muke tir da Allah wade da zaman sozawa na ƙasar Faranshi da halaka da Faranshin kanta a cikin ƙasarmu Nijar. Muke neman rabuwa da wannan azzaluman sozawa na ƙasar Faranshi daga cikin ƙasarmu. Muke nema ga duka ɗan ƙasa inda yake a tashi a yi tsaye, mu kama hannu da gwiwa mu ceci ƙasarmu. Ba mai amsa mu ƙasarmu, ba mai huda mu ƙasarmu daga cikin ƙangi sai mu a ƙarƙashin CNSP. Muke goyon bayan haɗin kai da aka yi wanda ya haɗa halaƙa ƙasashen Sahel da Mali da Burkina da Niger dangance da yaƙi wanda aka ɗora mu na ta'addanci na ƙarhi. Muke fatar Allah ba wannan ƙungiya sa'a insha Allah. Bayan haka jama'a, muna kira akan gidauniya wadda munan Yagaji mun buɗe insha Allah da sunan mu ta taimakon wannan shugabanci namu na ƙasar Nijar. Ubangiji Allah huda mu daga cikin wannan ƙangi, dan saboda ba mu son bara, mun yi son da ƙarhinmu, mun yi son da kanmu, mu huda kanmu.
Al'umma na garin Yagaji dai gabaki ɗayansu kwai da kwalkwata tubarkalla sun kawo goyon bayansu sahihi zuwa ga kwamitin ceto na wannan ƙasa tamu, tare da lamuncewa da kuma ba da wuƙa da nama da goyon baya sahihi na roƙon Allah maɗaukin sarki ya taya su riko, ya taya su jagorancin wannan ƙasa tamu har Allah sa mu kai ga kaci, mu ci buri da maradi na cikakken 'yancin wannan jamhuriya tamu ta Nijar.
Ƙungiyar farar hula ta CSSP na ci gaba da kiran jama'a domin su ƙara ƙoƙarinsu na halartar hilin daga na Iskadiri. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan sanarwa ta Alhaji Ibrahim Haruna da sunan ƙungiyar tasu ta CSSP.
Abin da ya kama feyi ba dai lokaci kaɗan muna iskadiri dukan mu dare da rana ana abinci. Yanzu lokaci ya zo kuma abu ɗan rage kwana 2, yanzu kuma abu ya ɗan tashi, muka zo mu gaya mutane kowa ya komo, yaƙi bai kare ba, yanzu ma aka fara yaƙi, kowa ya komo sama insha Allah. Mun fara yawo ne duka cikin garin Yamai yanzu, yasa muka fara da feyi ba za mu sabuka insha Allah banda go za mu je aeroport ga Wado don kowa ya sauko ya zo ƙasa sama insha Allah. Za mu ci gaba da Lucien tura duka sun bar ƙasar mu kwata kwata, babu wani Faransa wani American, duk za su tasu bar mu ƙasar mu, ba mu buƙatar tura, mu muke son mallaki ƙasar mu da kanmu yanzu. Arzikin mu wahala ta ishe mu haka nan da Mu ana mai da mu gashi na yanci kaji kana yanci rani bai ba mana eh mana, amma saboda shine yanzu mun hara kenan. Kun ga yanzu wannan sacrifice da muka yanzu yanzu ga saboda mutane suka so walakanta Niger ne, da mutanen suka gudu suka je can tare da su. Nan ma akwai Faransai cikin yan Niger ma wanda suke bayan su, bakaken Faransai akwai su da yawa, su ne suka koma can tare da su ƙasashen waje suna cewa amma Niger walakanci. Don shi yasa muka ɗauki sacrifice insha Allah, alkunutu muke nan gai dare da rana, muna yasin dare da rana insha Allah ba mu bari. Shi yasa yanzu muka zo muka da musarauta ko gani yanzu da kanku insha Allah. Muna fatan Allah ya ba mu sabu san kan wannan turawa, Allah goge mu, Allah rama mu ga talauci da shan mu kai na kasa insha Allah. Kuma yan kasuwan mu da suke kara mu abinci kuɗi bisa wannan, da Allah da Annabi su sake tsakanin mu ne wannan wurwa. Kun ga abin da shugaban kasa ya ce, ya gamu da yan Mali, yan Mali da aka kudeta, abin da ke jika 10 10, jika 7, jika 8 suna sai da shi. Burkina haka nan yan kasuwan suka ce insha Allah dan Burkina bai mutuwa da yunwa. Ya ce yanzu da ya koya mu ga yan kasuwan Niger. Kun ga yanzu yan kasuwan Niger suka mu tsoho shinkafa abin jika 11 suka za jika 17 bakwai. Da Allah su bari, su bari wallahi, parce mulki iko iko ne fa.
Daga nasu ɓangare, al'umma garin Sare Kwara da ke cikin jihar Tillabéri su ma sun yi wani taron gangami inda suka fitar da wata sanarwa a ƙarshen taron nasu.
A yau sojan ga da suka zo suka kawo muna alherin ga, wallahi muna musu guda yau, tunda wallahi mun gani ba mun ji ba ne, tunda a nan karkarar Tera wani lokaci sojan nasaru za su wuce nan, mun ga ɓannan da suka muna a cikin ƙasanmu, sun kashe muna 'yan gari, sun ji ma wa'insu da yau har duniya ta tashi sun zama mutanen da ba su iya amfani cikin al'umma. Saboda wannan kukan zucinmu muka ce mu kama goyon baya soja bisa wannan. Mun ga kuma soja yau sun tashi suna kawo taimakonsu nan. Kowa ya san a karkaranmu in an tashi ana amsar lanho ba da hanya ba, ana shiga garar ruwa ana amshe bisosin mutane. Yau mun ga a ƙasar Tera soja sun sai da ransu, sun bi 'yan ta'adda'an nan sun amso dabbobin mutane. Don muna musu godiya abin da suke yi, muna tare da su, kuma muna roƙon al'ummanmu duka cikin lungogi in sun ga wanda babu kwanciya hankali jikin shi, mutum ne da an san ba mutumin alheri ba ne, a haɗi ma soja irin wa'innan mutanen a sanya da za a musu cikin al'umma, tunda suke kamuna hitina. Kuma nasarun nan mun ga sun ɗauki waɗansu mayun takunkumai da suka sa ma Niger. Muna roƙon Allah, Allah ya kunce muna takunkuman nan, Allah ya sa kuma yau ƙasar mu ta Niger yau kowa ya gani shinkafa ya zama zinariya. Da kowa yana iya cinta, yau ba kowa ba yake iya sayan bahunan nan. Muna roƙon Allah da kuma wannan sojan da suka kawo muna alherin ga Allah ya kama musu. Ba wani dogon abin gaba zan yi, wahalolin da muke gani ne. Mun ga zuwan sojan ga ya fara muna haske da alheri, kuma muna roƙon Allah mai kowa mai komi ya ƙara ka musu goyon baya su samu su ka muna lahiya a wannan karkarar tamu da Nijar kinmu duka. Nan zan
Wasu ƙungiyoyin farar hula da ke ƙarƙashin jagorancin Metar Larwano sun haɗa gwiwa domin gudanar da zagaye akan wayar da kan jama'a kan ɗage wannan takunkuman da sai dai yawo ta ƙaƙaba ma ƙasar Nijar. Ga dai sanarwar da suka fitar ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Kokowa ce ta hudda takunkumi da aka sama ƙasar Niger. Mun je gurin 'yan Najeriya, sun kwatanta mana dukkan nasu ra'ayi, tare da su muke gwagwarmaya. Mun je gurin 'yan Mali, su ma mun gansu. Mun je gurin 'yan Benin, su ma mun gansu. Mun je gurin 'yan Senegal, mun gansu. Yanzu ga mu a gurin 'yan Togo. Tun da sahi muke biya guri-guri, kuma gaba za mu ci duka ƙasashen nan da suke na cikin mambukin yawo da suke Niger, tare da su za mu yi gwagwarmayar wannan. Tun da mun yi tsayi da rana da za mu yi kai mu yi sitting, kuma da akwai shugabannin da namu su Maitre Lawani, za a kai takarda a ba shugabannin yawo na kowace ƙasa, ba a Nijar kaɗai ba, duk ƙasashen yawo za a yi shi, a kai a ba su takarda a gaya musu wannan takunkumin ya kai ƙarshe, ya kamata a ɗage shi.
Ya kamata a ɗage shi.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu abokan aikin mu za su zo muku da wasu labarin. Ni da na gabatar da.